Ya da ke baka da gaskiya. Allah sauke.
Yanzu na aka ce ba a ba galan, mutum nawa ne aka ba?
Galam dai. Mai girma barista, kai ne shugaban wannan kwamiti da mai daraja gwamna ya kafa domin ganin cewa an bi hanyoyin da za a bi domin ganin an samu ya za a yi da al'umma sun samu sauƙi, musamman a wannan matsala da ake fama da ta ƙarancin man fetur a jihar Zamfara. Za mu so mu sani a halin a yau dami dami kun kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kamar yadda kake gani, yanzu muna nan gidan man main mega station NNPC kenan, wanda mun zo mun tabbatar da ana bin tsari, doka da oda wajen shan man kamar yadda ya kamata. Kafin sannan mun je AYM Shafa, shi ma kaga irin ƙoƙarin da muka yi wajen ƙoƙarin ganin cewa an gyara layi, masu motoci na sha, masu mashin na sha. Kafin sannan shi ma mun je ita ainihin hukumar DPR, wadda yanzu take NMDPRA, wadda ita ke kula da ainihin gidajen mai da kuma ladabtar da su akan rashin yin abin da ya kamata. Kuma alhamdulillahi mun tattauna da su, mun fahimci juna, dama can kan mu haɗe yake, kuma mun tattauna akan matakan da ya kamata mu ƙara bi wajen ganin cewa an yi nasarar wannan aiki. To alhamdulillah, yanzu dai kusan duk gidajen man da muka je mun tabbatar da ana bin doka da oda kuma ana ba da mai kan tsari, insha Allah.
A can DPR za mu so mu dan san wasu daga cikin abubuwan da kun kaɗan tattauna da kuma fahimtar junar da an ka samu.
Alhamdulillah, kamar da yadda ka sani, ka san kullum akan ba ya gidajen mai kama daga NNPC da kuma su major marketers da kuma independent marketers. Kuma kusan duk aikin da muke yi na samun manifest, wato jadawalin shi ainihin rarraba wannan man, su ma suna da shi, kuma gwargwado muna bi kamar yadda su ma suke bi wajen ganin cewa duk gidan man da aka ba mai ya saukar da shi, ya kuma ba da shi yadda ya kamata. To alhamdulillah, mun tattauna akan abubuwa da yawa, musamman a korafin da muka ji su independent marketers sun fara yi na cewa suna jin tsoron a zo a rufe musu gidajen mai, lura da suna samo man nan da tsada kuma suna sai da shi da tsada. Ita kuma DPR ta ce lallai dole sai dai a sai da shi da sauƙi. Domin tattauna, su kansu sun fahimci cewa abubuwan nan dole sai sun dan daga kafa, in ma har samun man mai sauƙi ne, to a bari sai wanga da adda tsada ya kare, sannan in an ba su mai saukin abubuwa su fara daidaita. A taƙaice dai akwai fahimtar juna tsakaninmu da su, sannan kuma su kansu independent marketers su kwantar da hankalinsu, su buɗe gidajen man su ci gaba da sayan matalakawan jihar Zamfara mai, insha Allah babu matsala, gwargwado an fahimci juna.
Da kun ka zo a waɗannan gidajen mai da ke cikin garin Gusau, musamman shi a Shafa Energy da kuma a wannan gidan mai na NNPC, ya kun ka ga yanayin yadda ake ba mutane mai?
To kamar yadda dai ka sani, akwai mai din, amma mahi yawanci duk inda za mu je za ka ga akwai cunkoso da rashin bin tsarin da ya kamata wajen ba da man. Amma cikin iyawa Allah, idan muka shiga da jami'anmu, za ka ga cewa an daidaita komi, an yi tsarin da misali mai mota zai sha akan honho daban, mai mashin ya sha akan honho daban, wanda shi zai kauce ma cunkoso. Wasu gidajen man kamar yanzu nan main mega station, in kan lura za ka ga cewa yanzu nan masu mashina ne ake ba. Tsarin da muka yi shine da muka zo motoci muka tarar, sai muka kulle gates din gaba ɗaya, sai da aka gama ba motoci mai, sannan muka shigo da masu mashina gaba ɗaya domin su sha su ma su je wajen ɗauka mutane kamar yadda aka saba.
Ya mutane sun ka karɓi wannan?
Alhamdulillahi, duk lokacin da muka hito wannan aiki jama'a sukan yaba kuma suna ma gwamnati fata alkhairi, domin sun san cewa gwamnati ta sa a yi wannan aikin. Suna ma mai girma gwamnati fata alkhairi da fata cin nasara akan duk abin da ya sa.
Honorable, kai ma kana daga cikin jagororin wani kwamiti na musamman, ya ka ga wannan aiki?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A matuƙa gaskiya mai girma gwamna ya yi amfani da hankali da tunani na ƙirƙiro waɗannan committees waɗanda za su taimaka ma al'ummar gari domin samun sauƙi akan al'amuran da ake ciki a halin yanzu, domin samun sauƙi kamar samun man fetur ɗin nan, shi ma ya zama wani abu mai zaman kanshi wanda jama'a sukan sha bakar wahala yanzu kamin su same shi, kamar yadda kaga halin samun kuɗi, kamar yadda kaga halin abinci a yanzu. To already wannan kwamiti ya daɗe yana aiki da mai girma gwamna ya kafa shi. To ya kamar yadda kake gani, mutanen gari ko al'umma har farin ciki suke, jin daɗi suke yi a lokacin duk da za su gan mu mun zo a gidan mai Domin mu gudanar da ayyukan da muka saba yi, domin mi sun san cewa mukan ƙoƙari mu tsawata ma masu gidajen mai inda ba su yi daidai ba. Su ma motoci 'yan alfarma mukan tsawata musu inda suka ƙoƙari su shiga inda ba hurumin su ba, domin mutane su samu sauƙin sayan mai domin gudanar da al'amuran masakuri na rayuwarsu. So sukan yi farin ciki da jin daɗi akan wannan al'amari, kuma sukan jinjina ma mai girma gwamna, kuma sukan yaba mashi, kuma suna yi mai addu'a matuƙa akan wannan kwamiti da ya yi setting domin gudanar da al'amura a cikin sauƙi da ake neman ma al'umma.
To, masha Allah, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.